قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muke isa, mu nema kowa gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna ranar Lahadi, 25 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan huɗu na miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salam shekara 2023, wanda yau in Allah yadda za mu tashi a farkon Suratul Anfal zuwa gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kore muna. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu ga abin da ya kaso kuma wanda ya yarda da shi. Allah ka kiyaye mu ga faɗawa kuskure, ka kiyaye mu da ɓata ma'ana, Allah ka kiyaye mu ga barin biyar son zuciya a daidai lokacin da muke fuskanta ayoyinka masu tsarki. Wannan sura, Suratul Anfal, madaniyatun, ta sauka ne a Madina, tana da ayoyi 57, tana farawa kamar haka, a 77 ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi, mun fara karatu da sunan Allah. Ar-Rahmani, mai gaman makyauta duniya da lahira. Ar-Rahimi, mai keɓaɓɓen jinƙai duniya da lahira. Wannan ayata a wannan sura ta sauka lamma ihtalafal muslimuna, lokacin da musulmi suka yi saɓani fi gana'imi Badarin, lokacin da aka yi yaƙin Badar. Wannan mashahurin yaƙi ne wanda kowa na da tarihin shi gwargwado, abu ne wanda malamai sun daɗe su ne muna bayanin yadda abun ya faru. Fatake ne suka fito tsakanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da sahaba suka bari, ba a rasa raƙumi 1000 wanda na sahabban manzon Allah ne. Lokacin da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, an hana musu su hita da wa'annan raƙuman. Abu Sufyanu ya sa wata ƙa'ida: komi arzikinka sai dai ka ɗauki raƙumi ɗaya da kayan raƙumi ɗaya ka fita ka bar saura nan. Bayan an fita, suka je suka rurrusa gidan sahaba, duk wani tattalin arziki da ake amfani da shi a cikin gida sai suka kwashe suka mai da shi nasu. Da lokacin da aka samu labari sun fita zuwa Sham da wa'annan raƙuma na sahaba, da wa'annan zinarin nasu, da duk wani tattalin arzikin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kora su tafi su sayar su dawo da dukiya don more tasu rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari cewa ai ga Quraishu can sun fita da dukiyarku zuwa Sham wajen fatauci. Manzo Allah ya ce in Allah ya yarda ko za mu tarbe su, kuma kowa ga dabba shi ya dawo da abin shi, wanda ya ga wani abin da a dukiyar shi ya dawo da abin shi. Can kan sun yi mu ƙarfi, amma nan Ba wanda zai nuna mana yatsa, saboda gaba ɗaya mu da su ƙarfi na wurin Allah, wanda duk Allah ya ba nasara ya yi nasara akan wani. To da labari ya kai mu Abu Sufyanu cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hito da sahaba, sai ya bi hanya ta ƙasa don ya mai da iri gida. Ya san haɗuwa da manzon Allah ba abu ne mai sauƙi ba. Amma tare da haka an samu wani makirin dattijo wanda ya musu siginin, kamar dai a ce informa, ga manzon Allah nan ya yi shiri kuma yana nuhin fatakenku, kuma in ya je zai ƙwace dukiyarku. Labari ya kai musu Abu Jahal, suka yi shiri ayari guda wajen su 1000 don su zo su kama ma fatake. Lokacin da suka taso ma wannan wurin da ake kira Badar, sai suka ji labarin ai Abu Sufyanu ya sulale ta hanyar ƙasa ya gudu shi da ayarin shi. Aka ce ma Abu Sufyan, Abu Jahal, to kai ma ai ka koma. Dama abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ma shine an sa haƙƙin su da wasu ke so su mayan nasu. Ya ce a'a, shi kan ba zai koma ba sai sun haɗu da Muhammadu, dama yana jin takaicin shi. Aka fita ala ghairi mi'adin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jama'a mushrikan Makka aka haɗu a Badar. Abin da ya faru ya faru. To bayan an yi wannan yaƙin, sai ya zan an samu ganima, Allah ya ba manzon Allah nasara, an kashe mutum 70 cikin sanadidul arbi, an kama mutum 70 cikinsu, sannan an tara dukiya. Da aka tara dukiya, yara matasa waɗanda su adda jini a jika su suka yi mubashara a wurin yaƙin, sai suka fara cewa mu ɗai adda kuɗi, ba da dattijawa ba, don dattijawa kan komi ba su iya yi. Su kuma dattijawa suka ce a'a, ai in an ka koro ku kun ka ga azaba, sheƙowa kuka yi wurin mu, mu ka tare muku kafurai, don mun hi ku sanin dabarun yaƙi. Ba don da muke tsawace su ba, ba don da muke ɗaga takuba su ji tsoro su koma ba, da dukkan ku kun samu kariyar yaƙi. To lokacin da dai rigima ta kai inda ta kai, manzo Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da ya zo raba ganima, sai ya raba, bai hihita wani akan wani ba, bai hihita wani akan wani ba. Abin da ya ba matasa shi ya ba dattijawa, babu hihiko. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka, suna tambaya ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, anil anfali, daga hukuncin ganima, liman hiya, shin wa'ad da ganiman nan da aka tara, wa'anda suka yi yaƙi ko gaba ɗaya haɗuwa za a yi araba? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba gardama. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, al anfalu lillahi, ganima dai ta Allah ce, war rasuli, ganima ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallam. Ya ji alaniha, da Allah da manzon Allah suna da damar su sanya ganima haisu sha'a, duk inda suka so. Faƙasamaha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ta bainahuma, tsakanin matasa da dattijawa, ala sawa, bisa ga daidai. Rawahul hakimu, Imamu Hakimu ya ruwaito wannan hadisi fil Mustadrak. Wannan aya tana daga cikin ayoyi masu izina wanda ya kamata duk mai hankali ya yi tadabburi. Wannan ƙasar Allah ya jarabce mu, daga ranar da aka ce an fara fita a bar ƙasa a yi karatu, bala'i ya sauka, kuma bai barin sauka ƙasar nan sai an yi ƙiyama, saboda mutum ne ɗebabben albarka, bai da tarbiyya, ya yi karatu. Karatu bai canza ɗabi'a ɗan adamu. In tsinanne kake, tsinanne kake, kana ɗan da karatunka amma ɗebabben albarka kake, baka canzawa. Idan karatu ya cimma ɗabi'u masu kyau, sai ya yi amfani ga wanda ya yi shi, ya amfani mujtami'a. Amma idan mutum ya samu ilimi bai da tarbiyya, to zai zama ma al'umma virus. In banda wannan, Ƙasar nan ake cewa sai ka raba tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ƙur'ani ya faɗa waɗanda ke neman rabewa tsakanin Allah da manzon Allah, yuriduna an yattakhizu baina zalika sabila. Suna neman su rabe tsakanin Allah da manzon Allah don su samu hanyar cin mutuncin addinin musulunci. Allah ya faɗa a cikin suratu Al-Imran ne ko? Yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rasuli. Akwai wasu jama'a da su abin da suke nuhi su raba tsakanin alaƙa Allah da manzon Allah, rabawa za su yi. Amma me yasa suke haka? Yuriduna an yattakhizu baina zalika sabila. Suna nuhin su nemi tafarkin cin mutuncin addini ko mutanen addini ta hanyar rabawa tsakanin Allah da manzon Allah. Yanzu nan ganima aka tara a Badar. Ganiman nan gaba ɗaya hukuncinta Allah na da ikon ya ce ka gaya musu ƙullin fa lillahi, ganima ta Allah ce. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, ka gaya musu al'anfal ɗin nan lillahi walin rasuli, da Allah da manzon Allah adda. Idan ka koma a hadisin Bukhari, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi wannan hadisin da ya zo ya karanta mana arkanul Islami, ya zo ya gaya mana shika-shikan imani, har mala'ika Jibrilu ya zo yana tambayar manzon Allah, akhbirni an sa'ati, ya ce mishi mal mas'ulu an habi a'lama min sa'ili. Bayan mala'ika Jibrilu ya tafi, bayan mala'ika Jibrilu ya tafi, manzon Allah ya ce masahaba, atadaruna man sa'il? Duk da ruwayar ta nuna mutane gaba ɗaya sun tafi, Sayyidina Umar ne yayi jinkiri, sai manzon Allah ya mishi siga, atadari man sa'il ya Umar yamni al-Habbab, da Allah wannan da ya zo ya nemi tambayoyin nan ka gane wane ne? Ni Sayyidina Umar ya ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzon Allah suka sani. Yanzu ko idan ka ce don Allah don Annabi, sunanka mushriki, sunanka mushriki, saboda karatun tsinannu ka yin shi. In shirka ce, shi sayyidina Umaru bai san girman shirka ba da zai ce Allahu wa rasuluhu, missa bai taƙaitu da Allahu a'lamu ba. Kuma wannan hadisi yana cikin harko-harkon hadisan da Bukhari ya buɗe babi da su. Amma kullum mutanen nan manzon Allah ake kai mahari ta ƙasa, ta sama, ta gehe, ta ciki. Akramakallahu, magana ta gaskiya, duk wanda ka ga yayi daraja addinin musulunci, kowane ne ya raɓi manzon Allah. Babu wani mai girma a musulunci sai da girman manzon Allah ya girma, kowane ne. To amma ta sama uwayen annabi ‘yan wuta ne, ta gehe kakan shi Abi Ɗalibi ɗan wuta ne, ta ciki manzon Allah bai da albarka bale a neme ta wurin shi, ta yamma ba mu neman komai wurin annabi. Wani irin ɗiba albarka ne wannan da sunan malanta, da sunan malanta a karamakallahu, da sunan malanta. Kuma an tara gauga'u waɗanda ba sa da alaƙa da sha'anin addinin musulunci, ana gaya musu wannan bisa ga zalunci, ana raba su da Allah, ana raba su da manzon Allah. Kuma su mahi yawa bisa ga tsakani da Allah suna neman gaskiya ne, sai Allah ya haɗa su da bala'i. Don idan ka je neman gaskiya ka rasa, ka faɗa hannun ruɓaɓɓen malami, shikenan ka samu matsala. Zai gurɓata maka rayuwarka, ya gurɓata maka addininka, ƙarshe ya sa ka yi hasarar da ba ta gyaruwa. Don mahi munin hasara babu kamar hasarar addini. Allah ya kiyaye mu ga hasarar addini. To da nassin Qur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka anil anfali, sun zo suna tambaya kashin wannan ganimar da aka tara ta Badar ta wace? Allah ya ce qul lahum, ka gaya musu, al anfalu lillahi war rasuli, ganima ta Allah ce da manzon Allah. In kuma wawi ɗin ba na atsafi ba ne, mugayara ne, a zo a yi muna bayanin ma'anar shi mu iya karantawa, don mu dai ba mu gane ma'anar shi ba. Allah ne ya ce ƙul, ka gaya musu, al'anfalu lillahi war rasuli, duk ganima da kuka ga an tara ta Allah ce tabaraka wa ta'ala tare da manzon Allah, su biyu adda. Ashe kayan Allah na manzon Allah ne. Magana ka ce kayan manzon Allah na Allah ne, wannan kuma ka shiga babi na wauta, don ko jahilin jahilai ya san wannan. Inda matsalar take gano alaƙa abun da an na Allah na manzon Allah ne.
Mun yadda da ba wani wanda ke tasarrufi cikin harka Allah sai da ƙudura Allah, sai da daman Allah, mun yadda. Amma Allah ne ya ga dama ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya muna: tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajatin. To ka dubi wannan tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'dhin ɗin nan, duk malaman tafsiri mi suka faɗa cikin haƙƙin manzon Allah ƙarƙashin fasarar wannan aya? Ya ishe ka ka gano wane ne wannan manzon Allah. To al'anfal ɗin nan ta Allah ce da manzon Allah, kuma suna sanya ta inda suka ga dama wajen rabawa. Manzon Allah sai ya ɗauki dukiyan nan ta gani mai yaƙi ya raba daidai, yabba matasa da suka yi yaƙi, yabba dattijawa da tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hema. Sai ka faɗa muna sanda Allah ya sauko ya raba tashi. Yanzu nan mun ji manzon Allah ya raba, kuma mun ji waɗanda manzon Allah ya ba, kuma Allah ya ce da shi da annabi adda. Yanzu annabi ya yi rabon, faɗa mana waɗanda su kuma Allah ya kire su ya ɗauka ya ba su, tunda Allah daban annabi daban. Kuma ka faɗa mana radda an kai haka. Wannan zalunta addinin musulunci, ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Akar makallahu, ba zai yiwu ba ka zan musulmi tatacce mutumin kirki amma manzon Allah bai da kima a idanunka, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Hausawa na cewa ban da tuna baya, wa ya ci sarauta? Gyartai mai ɗinkin ƙwarya sai gashi sarki. A an kai daɗe wai ba ya ce kai ban son magana banza, ban da tuna baya. A to cikin hada zaka ce mai ran kai daɗe ba kai na mun kai ɗinkin ƙwarya ba, ka zama mahaukaci. To darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la tu'addu wa la tuhsa. Sannan mu iya kanmu, mu kame bakinmu wurin faɗin maganganu akan janibin manzon Allah. Kada mu manta Abi Lahabi masoyin manzon Allah ne, kowa ya san wannan. Don radda aka haihi manzon Allah a tarihi shi ɗaya ‘yanta boya saboda murna an haihi annabi, ko ba shi ba ne? Ya zo bayan aikan manzon Allah da annabi ya tara jama'a yana gaya musu, da zan ce muku akwai yaƙi zai tinkaro ku, za ku yarda da ni? Suka ce ai ba mu shaide ka da ƙarya ba Muhammadu. Ya ce to wallahi Allah ya aiko ni. Daga hannun shi sai ce manzon Allah tabballaka. A luga ta larabci ba zagi ba ne, ba zagi ba ne, kamar yaro ne ya ce ma babba stop making noise ko shut off, bai zage shi ba amma ya mishi rashin kunya. Ka ce ma babba kama min bakinka, ai baka zage shi ba, amma ka mutunta shi. Abinda Abu Lahabi ya faɗa ma manzon Allah kenan, kai kama muna baki, ba mu son jin maganarka. Amma sai da Allah ya rama, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab. Matar shi Ummu Jamilin ta shiga gari tana faɗin Muhammadun aminina abaina dinuhu qalaina, Muhammadun qalaina dinuhu abaina, tana waƙa tana zagin annabi. Annabin nan Muhammadun nan dai ba mu so ne, kuma addinin mu shi ba mu yi. Muhammadun nan sai mata suka iya. Ba da ita farkon sauka aya ba, Allah ya ce a hadda ita ta shigo, to wa mar'atuhu hammalatal hadabi kusata, ita ma ta shiga. Saboda haka mu kiyaye martaban manzon Allah in muna son mu zama masu daraja. Ba wani wanda adda daraja, kowa ka gani da daraja, darajar manzon Allah ce. Ba abin da yasa sahaba suka zan sahaba sai haɗa zamani da manzon Allah tare da imani da shi da taimakon shi. Babu abin da yasa su Abu Lahabi suka zan ɗebabbin albarka sai haɗa zamani da manzon Allah, ba su girmama shi, ba su ganin mutuncin shi. Wallahi in ka hardace har abin da an rubuce ga al'arshi, in manzon Allah bai da mutunci ga idanunka, sunanka kahiri, baka da daraja wurin Allah. Ka duk iya karantar da duniya. Shi yasa malaman mu ke gaya muna ba ana neman ka kahi kowa ilimi ba ne, ana neman ka ɗabi'unka su zama masu kyau. Manzon Allah ya gaya muna ma bu istu shattaman wala la'anan, ba a aiko ni in zagi kowa ba, ba a aiko ni in tsine ma kowa ba, walakin bu istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni duk ɗabi'u masu kyau in cika ma mutane. Akwai ruwayar wa ma bu istu li uhdima awaidan nasi, ba amma aiko ni in isko mutane akan al'ada su in sauke su akan al'adunsu ba. A'a, al'ada in bata ci karo da addini ba, madalla da ita, ta zo a tafi. To amma duk inda ka duba janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sai kaga akwai wasu ɗebabbin albarka da ruwaya da sanadi ingantacce, an soke annabi ta fakaice, an samu masu imani wannan kalma cikin kunnuwansu suna maimaita ta kuma suna ganin addini suke yi. Ya kamata mu ɓaɗɗaka, wallahi abin da ake gaya wa manzon Allah, Yahudawan bani Isra'ila ba su iya gaya wa kafiran zamanin su irin shi bale annabawansu. Kuma malaman mu ka gaya wa manzon Allah haka. Nan cikin jihar ga malami na ba da misali akan maganar Kan'ana, Kan'ana ɗan annabi Nuhu ya zo kan gaba yana cewa ana maganar Kan'ana inda ga annabi mu ba a sanya da tsoho ya ƙara ba. Wallahi duk duniya babu zagi sama ga wannan ga manzon Allah. Amma da shike haɗaka ce ta munafukan Allah, mahi yawan malaman munafukan Allah ne. To ga inda muke, wa'yan gada ka zagin manzon Allah ga suna a alshek. In ka tambaye su da wace martaba suka tara zama alshek, martaba karanta abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Iya martabar da zaka samu kenan ka karanta saƙon annabi ka samu ilimi a ce ma alshek. Yanzu wanda ya same ka ya ce kai wallahi dattijon ka ba mu ko sai da ya ƙare ba, me ya son shiga ya maka? Saboda haka ya kamata musulmi mu dawo cikin taitayin mu. Al'amfalu ta Allah ce da manzon Allah. Saboda haka ina gama ku da Allah da manzon Allah, wanda duka ganin mu mushriki dama ba shi muka zo bauta ma ba, Allah muka zo bauta ma. Kuma shi Allah nan ya gaya muna bai duba akan suran mu, bai duba akan duk wani abu da muke takama da shi, zuciyan mu da ayyukan mu yake aunawa. In sun yi mishi daidai ya karɓa, in ba su yi ba duk abin da muka zo da shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai so. Sannan abin da ya shahi imani ko mushrikanci amrun ne i'tiqadiyin, la sabila li ahadin ay yatla ilayhi, ba wani wanda ya isa ya ga abin da a cikin zuciyarka, alaƙa bawa ce tsakanin shi da Allah. Allah ya kiyaye muna. Manzo Allah mai tsira da aminci ya raba ya ba su, bayan ya raba ya ba su, kowa ya ji daɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to fattaqullaha, daga yau ku ji tsoron Allah. Sa'an nan fa aslihu, ku je ku daidaita zati bainakum. Dama mi ke kawo rigima? Dukiya ce, dukiya ce an tara, kowa na ganin in ba a raba da dattijawan gaba zan samu kaso mai yawa, shi ya kawo wannan rigima. Bayan manzon Allah ya raba, Allah ya yi signing akan rabon manzon Allah ko? Don Allah cewa ɗaya to shikenan ga dai shi nan an ba ku, ku tai ku ji tsoron Allah ku daidaita tsakaninku. Da abin da manzon Allah ya raba ba Allah ya raba ba, don Allah rabon ya rabu. Kuma da yanzu mun ji wata aya ta ce ba haka za a raba ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atiullaha, ku yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Kuma ka duba da kyau, wa rasulahu, ku yi wa manzo ne biyayya. Wannan dai da aka ce ka a haɗa shi da Allah. Tsiya ta yi tsiya yanzu in ka taho aka yi iqama aka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna hayya ala salati hayya ala falahi qad qamatis salatu Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah, da ka ce Muhammadu rasulullah sunan ka dan bid'a. Kakka ce babu ruwaya, kakka ce. Kuma wallahi tallahi istihjani ne da kiyayya ga manzon Allah. Ba a son annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai faɗan wannan maƙiyin manzon Allah ne. Ba ruwaya ba da gwalsattar ya abu nawa kake wanda bai da ruwaya kuma da sunan addini, saboda ɗaya na halaran manzon Allah. Wai ma don Allah abin tambaya, wai me lahin annabi cikin al'umman nan, me lahin shi? Saboda kawai ya ce Allah ya ji kanmu. Rago ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka kamo ya kwantar ya yankar. Aka kamo ɗaya na farkon ya ce wannan ubahiyya ta ce Allah ka shaida ni da zuriyar gidana, Allah ka karɓa muna. Aka karɓo ɗaya, manzon Allah ya ce Allah wannan na yanka layya ta ce da ni da duk wanda zai zo bayana cikin al'umma ta wanda Allah bai hore mu abin layya ba, Allah na ya mishi layya kai ya tai ranar alkiyama ya ce bai layya ba. Amma sama da ƙasa mutanen nan hari ake kai manzon Allah. Wai duk Allah ne ke faruwa? A rasa kwangila ta cin abinci sai sukan manzon Allah. Anya daidai muke? Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye muna. Allah ya ce to ku yi wa Allah biyayya kuma ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam biyayya. Kaga In ka kalle ta da kyau, Allah ya ja muna hankali, ba wani wanda za ka yi biyayya bayan Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ɗaure ta da sharaɗi, in kuntum mu'minina. Duk mutumin da ya ce ina wa Allah biyayya amma manzon Allah normal ne, ya kawo sako ba ruwana da shi, ba mumini ba ne, don sharaɗi ya fitar da shi. In kuntum mu'minina ƙaidi ne, ba za ka yi wa Allah da manzon Allah biyayya lokaci guda ba sai kana da imani. Idan ka zaɓi Allah ka bar manzon Allah, sunanka arne. Idan ka zaɓi manzon Allah ka bar Allah, sunanka arne. Allah ma na iya ƙyale ka ga zaɓi manzon shi, don ya san baka zaɓi manzo ba sai da kai yadda akwai wanda ya aika manzon. Allah na iya ɗage maka kafa, amma ka aje manzo ka riƙe Allah, ka shiga gararan ba. Allah ta'ala ya kiyaye muna. Allah ta'ala ya ce:
إنما المؤمنون إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa'yanda an masu imani, innamal mu'minuna, haƙiƙa wa'yanda an masu cikakken imani, kamilunal imani, masu cikakken imani, allazina, su ne mutanen nan da idza zukirallahu, idan aka kira sunan Allah aka tunatar da su da wa'iduhu, alƙawalin da ya musu na narko, cewa kowa tsallake iyaka ga inda Allah ya tsaye da shi Allah zai azabta shi, to wajilat qulubuhum, zukatansu za su rauraya, ai ma'ana za su shiga cikin jin tsoron wannan kalmar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma idan aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, ayoyin Allah za su ƙara musu wani irin imani, tasdiqan shine gasgastawa, wa yatawakkaluna, kuma suna masu dogara, ala rabbihim, akan ubangijinsu, ai ma'ana yasiquna, suna amincewa da Allah, la bi ghairihi, ba su amincewa da wani Allah. Alladhina yuqimuna salata.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce waɗanda ke da wannan sifa, waɗanda za su ji tsoro idan aka karanta musu ayoyi masu gargaɗi ga Allah ya ce a yi mutane ba su yi ba, to waɗannan mutanen masu dogara ga Allah, alladhina yuqimuna salata, su ne mutanen da ke tsaye da sallah. Ayya atunaha, suna zuwa da sallah, bi huquqiha, da haƙoƙinta. Sa'an nan wa yunfiquna, suna ciyarwa, mimma razaqnahum, daga abin da muka azirta su, fi ta'atillahi, a cikin yau Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Ula'ikal mawsufuna bima zukira, wa'annan da Allah ya siffanta da abin da aka faɗa cikin wannan aya, to su ne mutanen da ya zan humul mu'minuna haqqan. Allah ya ce su ne masu imani na gaskiya, kuma lahum darajatun, suna da darajoji masu girma a wurin Allah. Manazil, Allah ya ba su wasu masaukaiye maɗaukaka, fil jannati, a cikin aljanna, inda rabbihim, wurin ubangijinsu, wa magfiratun, tare da ƙarin gafara daga Allah, wa rizqun karimun, da wani irin arziki mai girma a cikin aljanna. Kama akhrajaka rabbuka.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kama akhrajaka rabbuka, kamar yadda Ubangijinka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ka da fita, min baitika, daga gidanka, bil haqqi, kuma fitan nan ta ta'allaka ne don kiyaye gaskiyar da Allah ya aiko ka da ita. Manzo Allah ya zauna a Makka tsawon shekara 10 yana faɗan abin da Allah ya aiko shi, amma ba su isa da shi da sahaba su fito waje su sha iska ba, balle su ce suna da wani ƙarfi na su faɗa wani ya saurare su. Haka aka ci gaba da haƙuri. Shi yasa malaman fanni ke cewa ba za ka ce hajaran nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka ce hujuran nabi, don an buƙatar da shi fita ne, fitar da shi aka yi, ba ɗau'an ba ne, hitan nashi karhan ne. Lokacin da ya fita ya kalli garin Madina, a garin Makka, hawaye sun zubo mishi, ya ce, ya Allah, Ka sani a duniya babu wani gari da nika so wanda ya kai Makka, sai dai mutanenta sun fitar da ni ba don ina so ba. Ya Allah, ina roƙonka ka mai da ni wannan garin, ina son garina. Allah kuma ya mishi alƙawalin cewa wannan da kaga ya fidda kai zai dawo da kai a wannan asalin naka, kuma Allah ya dawo da manzon Allah a asalin shi na Makka. To lokacin da ya fita daga ɗakin shi ko daga gidan shi na Makka ya tasama Madina, muta'alliqun ne bi akhraj ɗin nan. Wa inna fariqan minal mu'minina, Allah ya ce haƙiƙa jama'a da yawa cikin masu imani da karihuna, wallahi suna ƙin hitan nan zuwa Madina, alhali ba sa son a tafi, amma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dama ya ce ka tafi. Wa zalika, yadda abin ya faru, anna Abu Sufyan, anna Aba Sufyan, cewa Abu Sufyanu kadima ya gabato bi'irin da fatake min Sham, daga Sham. Faharjan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fita wa ashabuhu da sahabban shi liyaktamuha, don su ribato wa'annan dukiyoyin da aga hannunsu. Dama mun yi bayani farkon sura cewa lokacin da manzon Allah ya hijira tare da sahaba, ba a ba su suka tafi da komi Madina ba. In kana da raƙumi 1000, za ka ɗauki abincin raƙumi ɗaya, ka hau raƙumi, ka ja akala ka tafi, baka daɗa komi, saura ya zanna mutanen Makka. To lokacin da aka samu labarin sun haɗa dukiyar sahabbai, duk abin da suka bari za su je su sayar don su zama masu kuɗi, manzon Allah ce za mu kotare su mu karɓi abinmu. Wannan shine dalilin fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hita tare da sahaba suka tafi don su karɓo kayansu. Fa alimatil Quraish, sai Quraishawa suka samu labarin abin da ake ciki. Fa haraja Abu Jahal, Abu Jahal ya hito wa muqatilu Makkata, da abokan yaƙin shi Makka, shine sojojin shi, liyuzabu anha, don su je su kore ma Abu Sufyanu rundunar yaƙin manzon Allah, kuma manzon Allah bai hito da niyyar yaƙi ba. Wannan abin da ya faru, fa ahaza Abu Sufyanu, Abu Sufyanu sai ya biɗi ɗariƙar sahili, tafarkin hanya na ƙarƙashin ƙasa, bil'iri, tare da fatake ya gudu. Fa najahat. Faqila li Abi Jahal, aka ce ma Abu Jahal, irji, ka koma. Fa aba, ya ce shi ba inda zai tafi. Wasara ila Badarin, ya zo Badar. Fa shawara sallallahu alaihi wasallam ashabuhu, manzo Allah ya ce to waɗanda muka zo mu tarar sun gudu, amma ga wasu sun zagaye mu, ya za a yi? Wa qala, ya ce inna Allah wa adani, dama Allah ya yi mini alƙawalin ihda ta'ifataini, in mal'iru in nafiru, ko dai su fatake ko wannan rundunar da ta zo, ɗayan su Allah ya mini alƙawalin zai bani nasara ga ɗaya. Faqawahu alal qitali, sai aka ƙarfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala qitalin nafiru, aka ce a yaƙi waɗannan mutanen. Wa kariha ba'dhum, sashen sahaba suka ce su ba su son a yaƙi. Wa qalu, suka ce lan nasta'id lahu, ba mu yi shirin yaƙi ba, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Annabi na cewa yaƙi za a yi, wasu na cewa ba mu yi. Annabi na cewa yaƙi za a yi, tunda babi ne na shawara, wasu na cewa ba za a yi yaƙi ba. Sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa, yana cewa yujadilunaka, suna jayayya da kai, fil haqqi, a cikin wannan yaƙin da Allah ya wajabta za a yi, ba'da ma tabayyana lahumul huda, a ba'da ma tabayyana lahum, bayan abun ya bayyana gare su ba makawa sai an yi yaƙin. Ka annama, kamar dai su masu ƙyamai yaƙin, yusaquna, ana gargaɗa su ne, ilal mauti, zuwa mutuwa, wa hum yanzuruna, kamar mutum ne a ce taho a yanka ka, ga ɗan uwan shi an yanka, ai ka san ba zai tafi ba sai inda ƙarfin shi ya ƙare. To Allah ya ce kamar haka suke kallon rayuwarsu tunda an ci yaƙi za a yi, kuma shi yaƙin nan ba shine mutuwa ba. So da yawa za a yi yaƙi a samu ɗaukakar daraja ba a mutu ba, kuma so da yawa za a dawo gida babu yaƙi a mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna ƙin wannan yaƙi karahiyatihim lahu, saboda ƙyamar da suke yi ma yaƙi. Allah ya ce uzkur, ka tuna ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iz
وإذ يئدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce uzkur, ka tuna ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iz, lokacin da ya'idukumullahu, Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku alƙawalin ihda ta'ifataini, ɗayan wa'annan runduna biyu, ko dai iru ko nafiru, anna halakum, Allah ya alƙawalin ɗaya daga cikin su za ta zama mallaka ku.
Wato wadduna, ku kuma abin da kuke guri, anna gaira za ta shaukati, kadda Allah shi sa ku haɗu da wa'yanda adda makamai, ku wa'yanda kuka nun ku haɗu da su, su ne fatake wa'yanda babu makami tare da su. Su ko mayaƙa ai makamai gare su, ku kuma ba ku da makamai. Wanda bai da makami a al'ada bai son haɗuwa da makami. Ku abin da kuke guri wadda ba za ta shaukati ba ta kunu lakum, su ne ƙafila, su kuke so su zo ku haɗu da su. Na farko dai liƙillati adadiha, su fatake da attare da Abu Sufyanu ba su da yawa, wa uddadiha, tattalin da sun kai na kayan yaƙi bai da yawa, bi khilafin nafiri, saɓanin rundunar da Abu Jahil ke jagoranci, su kan ai runduna ne na mutum 1000 kuma kowa da kayan faɗan shi. Wa yuridu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yana nuhin ne an yuhiqqal haqqa, ya tabbatar da abin da a gaskiya ta bayyana, bi kalimatihi, ai ma'ana da taimakon shi. Allah zai bayyanar da addinin musulunci kuma addinin musulunci zai yi sama. Wa yaqba, Allah yana nuhin ya yanke dabiral kafirina, ƙarshen mutane kafirai, ai akhiruhum, Allah zai kawo ƙarshen su bil istisali, Allah ya tumɓuke su, wa amruhum, kuma Allah ya tunkuɗe al'amarin su, wa amara sahabati, Allah ya umurci sahabbai wa nabi sallallahu alaihi wa sallam bi qitalin nafir, Allah ya ce a yaƙi dai waɗannan su Abu Jahal ɗin, kada a koma. Allah ya yi haka ne li yuhiqqal haqqa, don Allah ya tabbatar da gaskiya, wa yubdilul batila, Allah ya tozarta ƙarya shine kafirci, walau karihal mujrimuna, ko da kafirai sun kyamaci haka. Ruwaya an ibn Abbasin, an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma qala, ya ce hadasani Umaru, sayyidina Umaru ya bani labari bin Khattab qala, ya ce lamma kana yawm Badarin, ranar da muka zo yaƙin Badar, nazara sallallahu alaihi wasallam ila mushrikina, manzon Allah sai ya daga kai ya kalli mushrikai, wahum alfun, ga su su 1000, wa ashabuhu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sulsumi'a, su 300 ne, wa bi tsata ashara rajulan, 310 wani abu ne. Fastaqbala annabi sallallahu alaihi wasallam alqiblata, manzon Allah mai tsira da aminci ya huskanci gabas, summa sannan madda yadaihi, ya daga hannuwan shi, faja'ala, ya haɗu, ya hatifu, yana daga murya, bi rabbihi, ga ubangijin shi, ya ƙulu, manzon Allah yana cewa Allahumma ya ma'budu bil haqqi an jizli ma wa attani, Allah ka gaggauta min abin da ka yi mini alƙawali. Allahumma ya ma'budu bil haqqi atini, Allah ka bani ma wa attani, abin da ka yi mini alƙawali. Allahumma ya ma'budu bil haqqi in tahalak hazihi al faba, in wannan yar jama'ar taka ta halaka, min ahli al-islami, na daga mutanen da suke addinin musulunci, to la tu'bad, ba za a sake bauta maka ba, fil ardi, a bayan ƙasa. Fa ma zala, annabi bai gushe ba, ya hatifu, yana ɗaga murya, bi rabbihi, ga ubangijin shi, ma yadaihi, yana mai ɗaga hannuwan shi, hatta saqata rida'ahu, sai da mayahin shi ya faɗi ƙasa. Bayan mayafin ya zo ƙasa ya faɗi, sai da na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ɗaga wa ahazahu, ya riƙe shi, raddahu, ya dawo da shi alaman kibin nabi sallallahu alaihi wasallam, summal tazamahu, sannan ya koma bayan manzon Allah ya tsaya min wara'ihi, wa qala, ya ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, kafaka munashatika rabbika, ya isan maka wannan roƙon da kake yi wa Allah, ya isa maka wannan roƙon da kake yi wa Allah. Kamar yana wa manzon Allah ishara ne, ko a haka ka tsaya muna da kyaukyawan zaton Allah Tabaraka wa ta'ala ya ansa muna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da roƙon Allah tare da neman Allah ya taimake su. Fastajaba lakum, Allah madaukakin sarki ya ce sai Allah ya karɓa muku. Anni, ku sani cewa ni mumiddukum, wannan yaƙi ya Rasulullah kada ku ji tsoro ku shiga, zan daɗe ku, mu'inukum, ni zan taimake ku, bi alfin minal mala'ikati murdafina, zan ba ku rundunan mala'ika 1000, su zan kwarganta tare da 300 da sha wani abu da kuke tare da su. In aka haɗa lisahinku ya kama 300,000 da wani abu, su kuma kafiran su 1000 ne. Don haka ba mutum gudu, a tsaya a yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Allah ya ce istastaghisuna.
وما جعل الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Istagisuna rabbakum, lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku, wa talabuna minhumul gausa, kuna neman Allah ya kawo muku agaji, bin nasri, Allah ya taimake ku, alaihim, akan mushrikai, fastajaba lakum, Allah madaukakin sarki sai ya karɓa muku. Allah ya ce anni bi anni mumiddukum, Allah ya ce ni zan daɗe ku, zan taimake ku, bi alfin minal mala'ikati, zan kawo muku ɗauki na mala'ika 1000, kuma murdafina, wasu na biyan wasu. Idan za ka yi misali da irin wannan don bayani, sai ka ce 100,000 su sauko, 100 su sauko, 100 su sauko, hasba yadda wannan yaƙin ya yi tsauri, zuwa a ƙare sai sun kai su 1000 waɗanda suka zo suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yaƙin da aka yi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to wannan taimakon da na yi muku daga 1000 Allah ya ce zai yi, sun masarar salasta alafin, daga nan sai ta koma 3,000, sun hamsata alafin, daga nan aka daɗe su suka zan 5,000 kama fi Ali Imrana. Amma duka wannan rundunar yaƙin, idan kana so konan ka gano wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai hana aka samu kariyar yaƙi ba, bai hana aka samu kariyar yaƙi ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da alƙawalin Allah zan ba ku mala'ika 1000, ba wanda gaban shi bai faɗi ya gudu ba, babu ko ɗaya. Lokacin manzon Allah yana ganin saukan mala'iku, mala'ika Jibrilu shi ya fara saukowa akan wata, a me sunanta, mace akan godiya, tana da farin kwiɓi, yana da rawani. Duk mala'ikun da suka sauko suna da rawani. Allah mai girma da ɗaukaka sai ya aiko ma sahaba wani irin bacci mai nauyi cikin yaƙi. Bacci mai nauyi, ka yi minshari har ka yi mafalki cikin yaƙi. Kaga inda rigima ta kai ana kisa, ana faɗa, wani na bacci, kai da ka son azabura kaga ɗan uwanka na bacci, ai gabanka zai faɗi. Amma manzon Allah bai samu razani ba ko kusa. Lokacin ne himma ma ta ƙaru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala na gaya mishi cewa wannan yaƙin mutanenka ba su iya shi. Wannan yaƙin mala'ikun da na turo ba ku ganin su, mutanenka ba za su samu nutsuwa ba, to za su gudu. Idan ko jama'a suka gudu a ma'araka, aka rinka ganin mutane na faɗuwa suna mutuwa kai tsaye, ya tashi daga mu'ujiza a wurin waɗanda aka yaƙi da su ya koma sihiri aka yi musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to zan shigo a yaƙin da ni. A Badarin da Allah aka yi yaƙi, Allah ya ce wa manzon Allah cika tahinka da ƙasa ni na ce. Manzon Allah ya ɗiba ya karanta addu'ar da yake karantawa ta shahatul wujuhi, ya watsa ga fuskar kafurai, ba wani kafuri sai da ƙasa ta shiga mishi ido. Na farko dai tahinka da ƙasa bai isa ya shiga idon mutum 1000 jifa ɗaya ba. A ɗabi'a jifa ta ɗan Adamu wannan ba ma zai yi ba. Da manzon Allah ya ɗiba ya watsa, idon kowa ya samu. Kafiri zai dahe ido, ko da musulmi zai tashi da angaje shiga ga kahiri ya dahe ido, ya je sara sai ga kai ya faɗi, sai ya yi mamaki, ah to ai ban ko sara ba kai ya faɗi. Wake wannan aiki? Mala'iku na Nana aikin su. Zaka ga mutum a watsa yake ya sheko da gudu, ko da zaka dunguze sai ya faɗi, an daɗe da kashe maka shi, ba kai kai ba. Da aka ƙare yaƙi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo, sahabbai na faɗi mun yi ƙoƙari, mun yi ƙoƙari. Allah ya ce a'a, ba haka aka yi ba. Ka gaya musu wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jefa tsakuwa a idanunsu ba lokacin da muka ce ka jefa, Allah ya jefa da kanshi. Don haka duk mai ganin shi ya ƙoƙari yanzu shi kama baki. Yaƙin Allah ya yi abin shi dawa. A ka ƙara ka gyara min magana. Da Allah da wa sun kai yaƙi? Da manzon Allah. Duk ƙarshen yaƙin da Allah da annabi suka yi yaƙin su. Saura kawai an je a kama ma annabi ne. Dan ba a cewa don Allah don annabi. Duk aka ƙare da Allah da manzon Allah suka yi yaƙin su. Wa'anda annan ta baki wani mawaƙi, mun dai zaka mun ci kama gona batu ne, shikenan an tashi, sadaqallahu alazim. To wanda zai je ma'araka, jama'a shi su shiga damuwa, Allah ya aiko mishi mala'iku. Allah Tabaraka wa ta'ala don na tsassuwa ga wannan bawa ya ce kai bari ina nan tafi a yaƙi da ni.
Tare da mun san Allah Tabaraka wa ta'ala zowan shi ba zowa ce ta makani ba, zowa ce ta makanatu. Tanazzaha an haza Allah Tabaraka wa ta'ala, amma sai da Allah ya musharaka cikin yaƙin Badar don a taimaki manzon Allah da sahabban shi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ka gaya muna yadda abubuwan suka faru nan. Allah tun ya ce zai aiko mala'ika ɗaya, ya aiko 3,000, a 1,000, ya aiko 3,000, har suka kai 5,000, kamar yadda suke a cikin suratu Ali Imran. Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan imdadi da ya yi maka na kawo maka agaji da rundunar yaƙi ba, illa bushra, sai don a faranta maka rai. Wali tatma'inna bihi qulubukum, domin zukatanku da kai da masu imani su natsu cewa wannan yaƙin kuke da nasara. Duk abin da ka tinkara, in ka ga alamun kana da nasara zaka iya yi, amma in ka duba ka ga babu mafita zaka ji tsoro. Wa man nasaru, Allah ya ce taimako bai zamo ba illa min indillahi, sai daga wurin Allah. Inna Allah, shi kan Allah duk abin da ya shiga azizan mabuwayi ne, ba imma Allah, hakimun kuma gwani ne cikin aikin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waskur, an ja shi iz ya gashakum.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da jan hankalinmu, yana lurar da mu ƙudura irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dai sahaba sun samu natsuwa, min babi aula manzon Allah ya kowa jin daɗi. Allah ya ce ka tuna ya Rasulullah, iz lokacin da ya zan yughshakun nu'as, bacci ke zo muku amanatan saboda amintuwa, ga ka kana yaƙi ka samu natsuwa, yaƙi yake da kai amma har bacci zai zo ya share ka. Wa zalika, yadda abin ya kasance, annahum cewa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waqafu sun tsaya ne fi kasibi ramlin, a cikin wani tudun yashi. Fashaqqal mashu alaihim, sai tafiya ta zan tana ba su wahala fihi cikin yashin nan. Na farko dai millinatihi, yashi ne yana da taushi, in ka taka sai kafanka ta kafe. Wa na'umatihi, kuma yana da dausayi, yana da sanyi sanyi. Washtadda alaihimul khawfu, nan ga tsoro min an yatihimul adu, kan makiya su zo musu fi tilkal halati, a cikin wannan hali su yi musu abin da bai da kyau. Fa alqallahu alaihimun nu'a, sai Allah ya jefawa musu wani irin bacci. Komi tsoron da bawa yake ciki, in yayi bacci tsoron nan zai ragu. A cikin baccin fa hatalama mu'uzamahum, mahi yawan su ma sai da suka yi mafarki irin mafarki na al'ada, mutum yayi mafarki yana tare da iyali. Fashtadda ihtiyajuhum ila al-ma'i, daga nan sai buƙatuwansu da ruwa ya daɗu. Fa waswasa lahum shaytanu, shaytan ya zo ya samu su batun zuci, bima zakarahu al-mufassiruna, daga abin da masu tafsiri suka ambata cikin inda muka wuto. Faradallahu kaidahu, sai Allah madaukakin sarki ya mai da kaidin shaytan. Lokacin da suke cikin wannan yanayin sai shaytan ya zo ya ce musu, to dama na gaya muku ma wa'adakumullahu wa rasuluhu illa gurura, da Allah da manzon Allah rudin kuɗe suka yi, an jawo ku za a kakkashe ku gaban za, babu wani taimako da Allah zai muku. To a madadin a ji tsoro a zabura, sai Allah ya sa aka yi bacci. Lokacin da aka tashi sai Allah ya sauko da ruwan sama. Ruwan sama wanda yake da janaba ya yi wanka, yashin da in ka taka da kika yi tahiya ya daddale, sai ya zan ka sheƙa kilomita 3 sannan ka tsaya ka huta. To yanzu kafiri na wancan gangare sun tare daidai inda, wato hikiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin hikima ba ce. Lokacin da ya zo ya aje sahaba a nan gehen inda yashi yake, sun bar ruwa ta bayan su ne. Don haka wancan da yake tsallake yana ganin bisa kwalta yake yana takawa da kyau, idan aka rasa ruwa fa sai ya bi cikin yashin nan. To duk kafar da ta fito akan kwalta ta shiga yashi da gudu, in ta yi minti 2 tsayawa za ta yi, ko da za a same shi shasheka ya kai isuwa kawai za a yi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da ruwa baki inda sahaba suke, yashi ya daddale, suka samu ƙarfi, dawakin su suka samu ƙarfin kahuwa a yaƙin. Sannan kai da ka neman ruwa baka isa ka je inda ruwa suke ba. To dole da musiba ta yi musiba, yanzu su Abu Jahal me suke neman su sha ruwa.
Don haka sanda mutum zai sheko ba damuwar shi yaƙi ba, shi kai ga ruwa ko zai mutu, kuma ko da yaka ahama sai ji ana ce mai man rabbuka, daɗa ko ya ansa ko bai ansa ba dai Allahu a'lam, abin da ya faru da shi ya faru da shi. To haka aka zo aka yi wannan yaƙin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na yi muku wannan ne waliyar biƙa, don Allah Tabaraka wa ta'ala ya a'a nu'asan amanatan ko ai ma'anan Allah ya so ku samu don ku samu aminci don abin da ya same ku min alkhawfi, na tsoro, minhu, daga abin da kuke gani daga rundunar da suka zo su yaƙe ku. Wa yunazzilu a wa yunzilu ko wa yunazzilu ne wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko muku ruwa daga sama, da yutahhirukum bihi, don ya tsalkake ku da wannan ruwan, min al-ahdasi, daga hadasin da kuke da shi, wal janabati, da janabobi, wa yazhaba ankum rijsa shaytani, kuma Allah ya nisanta muku wasu watsin da shaytan ya sa muku, ilaikum, akan ku, bi annakum, don ya nuna muku cewa law kuntum alal haqq, da ku ne akan daidai, ai ma kuntum zam'a, da ba a bar ku kuna jin kishirwa ba, muhaddisina, kuma kuna fama da janaba ba ku da abin wanka. Wal mushrikuna alal ma, amma ga mushrikai nan su sha ruwa su yi abin da suka so. To Allah ya muku haka ne wal yarbita, don Allah ya daure ala qulubikum, akan zukatanku, bil yaqini, ku samu sakankan cewa, wa sabri, ku yi haƙuri, wa yusabbita bihi aqdamakum, Allah ya tabbatar da digadiganku, Allah ta suha, kada ta nutse, fil ramli, a cikin yashi. Iz yuha rabbuka.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله فإن الله شديد العقاب.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce iz yuhi rabbuka, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, ilal mala'ikati, zuwa ga mala'iku, allazina, wa'annan da ya zan umidda bihum muslimina ko umiddu bihumul muslimina, wa'anda aka daɗi musulmi da su, anni, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na aika ku ku kama ma manzo Allah yaki, amma anni, tare da haka, wake wannan magana saboda Allah, Allah ke yi ko? Allah ya yi wa mala'iku zance na wahayi cewa na aika ku ku kama ma annabi na yaƙi, amma tare da haka ni ɗin ma, ni Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, a'a, inni ma'akum, bi anni ma'akum, ka sani cewa ni ma ina nan tare da ku, bil auni wan nasari, zan zo in taimaka in ba da nasara. La ilaha illallah. Akarmakallahu, manzon Allah ba ƙaramin mutum ba ne. Duk wannan gatan mala'iku ku tafi ayi da ku, ni ma zan zo a yi da ni, in taimaka kuma in sa a yi nasara. Ni ake nema halal. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara muna. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku sani zan zo in yi taimako in ba da nasara. Fasabbitul ladina amanu, kuma waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya da ranar lahira, dukkansu sun samu tabbatuwa, sun samu farin ciki cewa Allah zai yi taimako, kuma sun samu bushara ga wannan. Allah ya ce kuma sa'ulqi, da sannu zan jefa arru'uba, wani irin razani mai sa a ji tsoro, fi qulubil ladhina kafaru, wa'annan da kuka gani masu yawan nan zan sa tsoro cikin zukatansu. Tsoro na farko, wannan hubba da Allah ya sa aka samu tsakanin sayyidina Mu'awiz da sayyidina Mu'azu, aka ce ga Abu Jahal ya kai ƙasa. Abu Jahal na kai ƙasa, kowa ya fara gangaman kaya, harka ta lalace. Ai shagon gida ya kai ƙasa, saurawa kowa gudu yake yi, wayyo wayyo, dama ba Allah aka sani ba bale a kira shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na sa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka yi kafirci, ku kuma fadribu, ku ci gaba da saransu, fawqal a'naq, ta bisan wuya, i da sarewa, dama mala'ika ya rage maka aiki. Ai ma'ana in za ku saran su, ku sare su ta saman kai. Wadribu minhum, Allah madaukakin sarki ya ce kuma ku sassare musu kulla bananin, dukkan gefen yatsu, wa rijli, da gefen kafa. Iya sara mai ciwo kenan, ba sai ka sare ka faɗa ba, cire mai yatsu shi ya rihe, ko da ya kai rihewa ka sake cire mishi gefen kafa, shi ma ka cire mishi yatsun, ya yi rawar kuturu cikin garo shi kenan. A wata rana, Allah ya sa babu ƴan uwanmu da yawa wurin nan, Nan wajen police station, in ka bi hanyar da ta yi wajen coci, akwai waya wuta daga fitowa tana shokin. Kai ɗan uwa mutumin daji, ka taho kana da sandarka da addarka, kana tahiya, kana tahiya, kana tahiya, sai ka ji dirr wuta ta ja ka. Sai ya zabura da gudu, sai ya tsallake, sai ya koma gehe yana mamaki, sai ya tsuguna. Mutane sun ga abin da ya faru, ga ɗan uwa ne nan tahe, ga ɗan uwa ne nan tahe, shi ko kallo ne hika shi taho ne shi ma hijiya. Sai da ya matso an kace, "Kai, kai, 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 wuta!" Sai wai ni Allah dori ku bari hiji CDD, wai shi ya ji CDD, to a bari dan wani. A bari dan wani hiji CDD. To Allah ya sare shi wancan bai ji CDD ba. To babu CDD da yake a sare mu mutun yatsu, a koma sare mai faruttan kafa, zai ji CDD da ya kamata ya ji. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da jan hankalin duk masu imani. Allah ya ce zalika, wannan taimakon da kuka ga nayi muku wanda ya auku a wannan yaƙin, to ya faru ne bi annahum, su ho yancin mutanen da na taimake ku akan su, shaqullaha, suna saba ma Allah ne. To ku tsaya nan, shaqullaha nan da aka tsaya, shaqullaha wa rasuluhu, suna saba ma Allah da manzon Allah. Ma iya gade da ba a so muna faɗi don Allah dan annabi, ba ita ta mai da mu kafirai ba. To su Abu Jahal ma ba su samu bala'i ba sai da suka saba ma Allah da manzon Allah. One into one suka yi, two into one, sannan suka samu azaba. Amma ai sun daɗe suna saba ma Allah, don kamin a aiko manzon Allah da risala shekarar su ɗari nawa suna bauta ma Lata da Uzza da Manata. Allah ya halaka su. Amma da suka saba wa wanda ya aiko manzon Allah, sai Allah ya ɗau mataki a kansu. Allah ya ce to abin da ya sa na taimake ku a kansu, sun saba ma Allah da manzon Allah. Wa man yushaqiqillaha, duk wanda kun ga yana saba ma Allah, aka ce mi malam, wa rasulahu, la ilaha illallah. Duk wanda kun ga yana saba ma Allah dawa, to fa inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin azaba ne ga wanda ya aikata haka. Allah kada kai mana azaba. Allah ka sa kada mu saba maka, kada mu saba ma manzonka. Allah ya ce lokaci yayi, to Allah ka ji kanmu, Allah ka yahe muna abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladashi, inda muka kuskure Allah ka yahe muna. Masu imani daga cikin muka ƙara muna imani, muka kiyaye muna. Waɗanda suka yi zamiya Allah ka shiryar da su, in ba su shirya Allah ka yi muna maganin su. Masu arzikin cikin mu Allah ka ƙara musu, ka kiyaye musu. Waɗanda ba su da Allah ka ba su, ka hore musu. Wani ɗan uwa ya ba mu jarkan mai, kuma cikin taimakon Allah mahi yawan karatunmu da man nan muka yi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Buƙatun shi da suka dame shi Allah ka san su, Allah ka biya mishi. Abin da yake jin tsoro Allah ka kare shi. Abin da yake nema wurinka Allah ka bashi. Wasu ‘yan uwa sun aiko a ɗokin measurement na kafet ɗinmu na masallaci, muna roƙon Allah ta'ala shi ba su ikon cikawa. Abin da duk ake ba waɗanda suka wa hidima ɗakin Allah, Allah ka yi musu. Rashin sanin girman Allah ya sa da yawan mu ba mu san menene matsayin ka yi wa Allah hidima musamman a ɗakin Allah ba. Akwai wani babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana kiran shi Tamimu Dari. Shi Tamimu Dari ya je kasuwar Sham, don ita ce babbar kasuwa a tarihi, kamar munan tsohuwar jihar Sokoto a ce mutum ya je Kano fatauci, kaga abu ne mai tarihi tale-tale. To haka kasuwar Sham take a wurin Larabawa. Da ya je cin kasuwa sai ya ga fitila irin ta a ci balbal ta dori, wadda aka ce mai aka sa mata irin man gyaɗa. Mu dai muna gode Allah mun kunna mai kalanziri wadda muka azawa bisa taga, in ka tashi bisa zanin ka ga baki nan sai yadda hali yayi, amma dai kuma wanda bai da ita sannan ba kowa na ba. To irin wannan a ci balbal ita ya gani ya sayo, ya taho ya sa cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon rahama ya fito da asuba sai ya ga masallaci ya yi haske. Irin masallatayen mu na da ginshiki, ko da rana kana sheƙuwa da gudu cikin masallaci.
Ko da rana. Don kana cikin masallaci kaka jin bilbilo ya furfur, ka zabura ka aza wani mala'iki ne bilbilo na. Saboda akwai ban tsoro. To bale da dare. Sai ya zo ya sa manzon Allah da ya zo ya ji daɗi. Ya ce wasa muna hitila ya haskaka muna masallaci. Ya ce ni ne ya Rasulallahi. Kaga ba magana a ce man ahadasa fi amrina haza ma laysa min huna ba. Fa huwa raddun. A'a, shi sawowa yayi don ya san zai samu manzon Allah farin ciki, bai jira sai manzon Allah ya ce so muna hitila ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah shi saka maka da alkhairi. To ba shi adda daɗi ba, gwalab guda ya sako ko a ce a ci balbal. Manzon Allah ya ce wallahi da ina da ɗiyar da ta isa aure tana raye da na baka. To ina ga wanda ya samu masallaci kafet. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mana.